Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Baitutanmu na bakwai, kashi na uku kenan, halka na uku insha Allah ta'ala. Kuma wannan halkan zai zame shine halka na ƙarshe insha Allah ta'ala. Za mu tashi akan hadisi na 190 daidai. Alhadisu at-tis'una ba'da al-mi'a. حدثنا حفص بن عمر النمري قال حدثنا همام عن قتادة. Hammam ya ba mu labari daga Katada bin Di'ama bin Katada as-Sadusi, an Yahya bin Ya'mur, daga Yahya bin Ya'mur, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam intahasha min katafi, annabi ya gusura, intahasha yani ya gusura da anterior teeth ɗinsa, hakoran gaba, annabi ya gusiri nama, shine intihas. Amma katif shine kamar yadda muka kwatanta, shine kafaɗan dabba ko. Summa salla wa lam yatawadda, sai yi sallah kuma ba tare da ya jaddada alwalatai ba. Hadisin dai har yanzu yana karantar da mu cewa tarkul wudu mimma massat hunar. Mafhum? Al-hadisu al-hadi wa tis'una ba'da al-mi'a. حدثنا إبراهيم بن الحسن عن الخشعمي قال حدثنا حجاج قال ابن جريج أخبرني محمد بن المنكدر. محمد بن المنكدر يا بام لاباري قال سمعت جابر، ناجي جابر دان عبد الله الأنصاري يقول ينا cewa qarrabtu lin nabiy sallallahu alaihi wa sallama khubza, na kusatar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam khubzan, waina, wa lahman, da kuma nama. Khubz, waina da nama. Mafhum? Fa'akala, sai ya ci, summa da abi wadu'in, sai ya ce a kawo wadu, ruwa. Fatawadda bihi, sai ya wanke hannun shi da shi. Summa salla, sai ya salla az-zuhur, na az-zuhur. Summa da abi fadli da'amin, sai ya ce a kawo sauran abincin. Fa'akala, sai ya ci. Summa qama ila sala, sai ya tashi zai tafi sallah. Kaga bai jaddada alwala ba. Walam yatawadda, amma bai sake alwala ba. To alama za ta kunu al-hukum? Alama za ya kunu al-hukum? Yawwa, tarkul wudu'i mimma massat hunar. Fahim? Domin in kuka sa la'akari, na farko an kawo masa ruwa ya yi alwala, sai ya tafi ya yi sallan azahar. Sai dawo ya ce ina abincin, sai aka kawo abincin, sai ya ci gaba da ci. Da ya ci gaba da ci kuma ya gama, sai ga la'asar ta yi, kuma sai ya tashi ba tare da ya jaddada alwala ba, sai ya je yi sallah. Kaga fihi dilala, a ciki akwai nunin cewa lallai jaddada alwala wa abinda wuta ta dafa, wannan ba wajibi ba ne. Haddasana Musa bin Sahal Abu Imrana Ar-Ramli قال حدثنا علي بن عياش قال حدثنا شعيب بن أبي حمزة عن محمد بن المنكدر عن جابر رضي الله تعالى عنه قال: كان آخر الأمرين من رسول الله صلى الله عليه وسلم ترك الوضوء مما غيرت النار. كان آخر الأمرين، al'amari na karshe-karshe da suka auku Min rasulillahi, daga cikin hukunce-hukunce da manzon Allah ya yi, tarkul wudu'i mimma gayyaratin naru, barin jaddada alwala ga abin da wuta ta dafa. Mun lura? Kenan yana daga cikin awakhirul ahkam, kuma su ne sawabitu, ko ba haka ba? Domin duk wani hukunci da ya zamanto minal awa'il ne shi, yana daga cikin farko-farkon marra, to za ka samu mansukhun ne. Kun lura? Kenan wannan hadisin ishara da yake maka dukkan wani bayani da ya zo na jaddada alwala da abin da aka ci ya zame mansukhun bi hadhal hadis. Kun lura? Qala Abu Dawuda, Abu Dawud ya ce, wa hadha ikhtisarun min al hadis al awwal, wannan kaman takaici ne, takaitawa ne daga hadisin farko, mana mukhtasaru, yani ikhtisarun min hadis al awwal. Al hadisu salis wa tis'una ba'da al mi'a, hadisi na 193. حدثنا أحمد بن عمرو بن سرح قال حدثنا عبد الملك بن أبي قريب بن أبي كريمة قال ابن السرح ابن أبي كريمة من خيار المسلمين. ابن أبي كريمة yana daga cikin, wato shine Abdulmalik bin Abi Karima. Abdulmalik bin Abi Karima ya ce kana min khiyaril muslimina. Tazkiya yayi masa tazkiya. Yana daga cikin zababbun musulmai, ma'ana mutanen kirki ne. Shi yasa Imamu Ahmad ma an tambaye shi dangane da Ibnu Abi Karima, ya ce to malak, me yasa kake son ka danganta shi da ashabu Katada? Mun lura da wannan? Kala ya ce haddasani Ubaidun bin Sumama, Ubaidun bin Sumama al-Muradiyu qala qadima alaina Misra Abdullahi bin al-Haris bin Jaz'in. Abdullahi bin Haris bin Jaz'in ya shigo garin Misra, ya tadda mu min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana daga cikin sahabban ma'aiki. Fasami'tuhu yuhaddisu, sai na ji shi yana ba da labari, yana karantar da hadisi fi masjid Misra, a masallacin garin Misra. Kala sai ya ce laqad ra'aytuni, ka ganni nan, ni ne sabi'a saba'atin, ni ne mutum na bakwai, au sadisa sittatin, ko ni ne na shidan mutane, ma'a rasulillahi, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fi ɗari rajul, a gidan wato Arkam bin Abi Arkam kenan, lokacin da aka yi farkon musulunci ko? Don kun san almarkazul awwal shine Darul Arqam bin Abi Arkam. Mun lura? Yawwa. Famarra Bilalun, sai Bilal ya taho, fanadahu bis sala, sai zo ya shelata wa annabi cewa lokacin sallah yayi. Shine fanadahu bis sala, yani fa'allamahu anna waqta salata kad karuba aw hana, aw hanat kenan. Mun lura? To wannan kuma a ciki akwai ishara cewa babu laifi don an kira sallah in ban ji ba, za ka iya zuwa ka sanar da ni a matsayin limami ko wanda zai tafi sallah cewa ai an kira sallah. Sanar da kai cewa an kira sallah bayan kiran sallan sanarwa ne, ikama sanarwa ne, babu laifi malamai suka ce. Kun lura? Kun fahimta da kyau? Sallah an kira sallah, liman yana gida, za ku iya tura mutum a je a gaya wa liman fa lokacin sallah na yayi.
Sai ya zo sanar kuma a yi ikama, a sake sanar da mutane cewa lokacin ya yi. A wani riwaya ma ya zo, in kuka dubi cikin Sahih Fiqh Sunna na Abu Malik da kuma cikin littafin Al-Mughni na Ibn Qudama Al-Maqdisi da Sharhul Mumti na Muhammad bin Salih Al-Usaimin Al-Wuhaibi At-Tamimi da sharhu yani da Ma'anil Athar, littafin Imam Tahawi, za ku ga da Nailul Autar ma na Imamu Shaukani, duka sun kawo wannan hadisan da zan faɗa. Sun kawo cewa ya tabbata a zamanin Annabi ana yin ikama, Annabi yana zaune yana gidansa, bai fito ba. Idan aka yi ikama, wasu a masallaci suna zazzaune, wasu suna kwance kayansu, sai Annabi ya fito tukunna, sai a zo kuma a yi kabbarar harama. In aka yi a masallacinku, ya za ku yi? Kaga ƙaramin ilimi kukumi ko? Amma in ka karanta Muqaddimatul Izziya, aka ce in aka yi ikama ba a sa fasila tsakanin ko? Ba za ka yi magana ba, kuma ba za a yi wasu ayyuka ba. Haka ne? To, saboda haka wannan sai nuna mana cewa sai ya halatta a sanar da mutum lokacin sallah ya yi, musamman kamar jagororin sallah. Muna tare? Fakharajna, sai muka fita, famararna bi rajulin, sai muka wuce wani mutum, wa burmatuhu ala nar, tandansa kuma yana kan wuta. Tanda abun soya, kamar kidir ne yake, kamar tukunya ko kamar mu ce yanzu kasko da ake soya abu a ciki. To shine burma. Fakala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: atabat burmatuka? Wannan tandan naka abun da ke ciki ya nuna? Annabi ya faɗa masa. Kala na'am bi abi anta wa ummi ya Rasulallah. Ya ce ƙwarai ya nuna, fansarka mahaifiyata ta zame mahaifiyata da mahaifina, ya manzon Allah. Fatanawala minha bab'a, Annabi sai ya gusuri wani soka daga cikin sokokin da yake kan tandan, Annabi sai ya kai bakin salati. Falam yazal ya alikuha, Annabi bai gushe bai ya alikuha. Me kalmar alaka? Na bilqaf shine ratayawa. Ya aliku bilqaf kuma suɗewa. Ya aliku asabi'ahu, la'ikul asabi'i ko? In ka sa qafun ya zamanto me? Suɗewa. Yal'aqu yana suɗewa. To la'ika bilkaf da kafun ya zama mai kenan? Shine yamdaguhu. Yamdaguhu yana tattaunawa. Kun sa almadugu ai, ka sa abu a harce a baki kana tattauna shi da molars ɗinka, haƙoran nan turame. Yamdaguhu yana tattauna shi da waɗannan posterior teeth ɗinsa, yana tattaunawa. Falam ya zali ya alikuha, bai gushe ba yana tattaunawa, hatta ahrama bisala, har sai da ya je sallah, ya yi harama da sallah ɗin, mana ya yi kabbarar harama. Wa ana anzuru ilaihi, ina kallo zuwa gare shi. To wa ana anzuru ilaihi fihi ihtimalat, gaskiya akwai ihtimalat, zai iya dokar ma'ana kamar biyu zuwa uku haka. Anzuru ilaihi yani ila maza? Ila rasulillahi yake kallo, ko yanzuru ila laham alladhi yani qada'ahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, Aw yanzuru ila annabi sallallahu alaihi wasallam alladhi dhahaba wa tarakahu ala burmatihi. Wanne ne ɗaya? Don ya ce wa ana anzuru ilaihi. To me yake kallo?
Yana ganin mamaci.
Yana kallo?
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kenan annabi ya tafi sallah, shi yana zaune yana ta kallon annabi. Yana zaune a kan tanda, annabi kuma ya tafi yana yin sallah, sai yana ta mamaki yana kallon annabi ko? Haka mana? To, ma fa, ma za fahimta?
Lokacin da yana tafiya,
Yana kallon shi da har ya sallah da wannan naman ɗin.
yake tattaunawa lokacin da yake kallon shi.
Naman yake kallo kenan, shi ɗin a'idun ilal lahmi ba? E, wa ana anzuru ilal lahmi kenan, ni ina kallon nama. Kenan kaga naman da annabi ya yanka, inda annabi ya yankan yana kallon wannan wajen har annabi ya tafi. To fasara na uku.
Yana sauraron annabi.
Na'am?
Yana sauraron shi annabi.
Yana
Yana sauraron annabi.
Yana sauraro? E, ba antaziru ba ne. Antaziru shine intizar na sauraro. Wannan na ru'ya ɗin ne, na kallon ne. Wa ana anzuru, yanzu haka da nake baku labari, ka anni anzuru ilaihi, ka ce yanzu nan ina kallon annabi.
Na'am.
Wanne ya fi daga cikin ukun nan da aka faɗa? Da naku da nawa wanne ya fi? So kaga ka anni anzuru ilan nabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce yanzu haka ina kallon annabi lokacin da yake yanka wannan nama ne. Don hikaya ne, kuma fihi takdiru, za ka kaddara masa kafu tashbih. To wannan babin yana karantar da kai cewa a sai tarkul wudu'i mimma massatin nar. Nastamir ko? Na'am.
Kamar yadda sallallahu alaihi wasallam ya yanki wannan naman kuma ya ce ya wuce sallah ne. Mutum zai iya cin wani abu wanda wuta ya Dafa shi bai samu ruwan ko kuskure baki ba kuma ya jona sallah.
dafa. Shine fikihun babin gaba ɗayansa. E, fikihun da babin yake karantar da kai, za ka iya cin abun da ba zai makalkale maka a baki ba, ka je ka yi sallah ba tare da ka yi kuskure bakin ba, kuma sallan tana nan. Kun lura da kyau? Misali yanzu idan ka ci kokomba ko ka ci gurli ko ka ci gwanda, na'am, duka waɗannan ba sa makalewa a baki. Ko ka sha lemu, haka ne? Amma in ka ci mangoro fa, zai makale. Idan ka sha farfesu fa, za ka ji mana yana makalewa, fihi dasamun wai. Akwai dasam a ciki, ko ba haka ba? Za ka ji ɗanɗanon baya tafiya sai ka kuskure baki. To wancan Imamun Nawawi ya ce fihi dilalatun ala istihbabi, yani madmada. Akwai istihbab a wajen. Babubbukan suna gaba, in sha Allah za mu same su.
Amma malam, kamar mushe kuma in wuta ya taɓa shi ba ko ba zai yi abun nan ba.
Na'am.
Kamar ko mushe ne wuta ya kona shi, mutum ya taɓa ko.
In mutum ya kona?
A ya samu irin ko mushe wuta ya kona shi haka nan. In ya taɓa shi ma zai yi sallah.
Eh, babu laifi. Babu laifi. In dai konannen ne, babu laifi. Don ramadun najasa malamai sun yi magana a kai. Babu sadis was saba'un. Babi na 76. Karfe 3 yayi?
To ya kamata bari mu kara ko hadisai biyar sai mu saya ko? Don mu samu matsaya ko mu karasa wannan babubuka din sai mu saya. In ya so sai mu saya akan babi na 80 daidai. Ina ga ya samu ko hadisai 20 ko yanzu? Ya kai? Kaga ana ce ba za a yi, ina tunanin ma ba zan iya yin karatun ba, Allah da ikonsa kuma sai ga shi an yi karatun. Wani ciwon yana haɗuwa da shaiɗan. Na'am. Babu asadisu wasaba'un ko? Ko khamis ko? Khamis wasaba'un, babi na 75. Ko sadis ne a gwajenku? Sadis ne ba? Babi na 76 kenan. Babu tashdidi fi zalika. Babin da ke karantar da sanantawa akan wancanin kalamura. Mutum yayi alwala ya ci abu, to lalle ya sake alwala ko ya wato je ya kuskure baki kafin ya yi sallah. Shine at-tashdid. Mun fahimta? Haddasana Musaddad bin Musarhad bin Musarbal bin Mustawrad ya ce, kala ya ce haddasana Yahya an Shu'ba, ya ba mu labari daga Yahya daga Shu'ba, kala haddasani Abubakar bin Hafs ya bani labari anil Aghar, daga an Aghar an Abi Hurairata, daga Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu wa anis sahaba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam alwudu'u mimma andajatin nar. Alwudu'u akwai alwala mimma andajatin naru, daga abinda wuta ta dafa. Nadaja dafawa. Kun ga alkhabaru ne bi ma'ana al'insha. Fahimtum? Kun fahimta ko? Khabari ne. Alwudu'u kaga mubtada'un ne. Wato akwai jaddada alwala alama andajatin naru akan duk abun da wuta ya dafa. To me ake nufi? Abinda ake nufi tawadda'u iza aqaltum mimma taghayyaratin nar. Kun gane maganan ko? To shine cikakken bayani din. Hadisi na 195. حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا أبان عن يحيى يعني ابن أبي كثير، يحيى بن أبي كثير، عن أبي سلمة أن أبا سفيان بن سعيد بن المغيرة حدثه أنه دخل على أم حبيبة. Ya bashi labarin cewa ya shiga kan Ummu Habiba, fasaqat hu, sai ta bashi wato kadahan akwashi min sawiq, na gari da yake kamar irin sawiq, me muke cewa dakuwa ko gari da ake yi na wato da me ake yin shi? Aya, kun san aya ba? Garin aya da gyada da me kuma ake haɗawa. To su ne ana garwaya kunu, ana yin su kamar kunu haka nan, kamar yadda kuka san ake yin targe ɗanye a ƙasa. To haka nan ake garwaye shi. To wannan sawiq ɗin sai aka ɗauka aka bashi. Fada'a bi ma'in famadmada, sai ce a bashi ruwa, sai aka bashi ruwa, famadmada, sai ya kurkure bakinsa. Qalat yabna ukhti, sai ta ce ya kai ɗan ‘yar uwata. A wani riwaya yabna akhi a madadin ukhti. Ala tawadda'a, Ala tawadda, ba za ka yi alwala ba, ba za ka sake alwala ba. Innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, lallai annabi ya ce, in ji Ummu Habiba, tawadda'u mimma ghayyaratin nar, ku yi alwala in kuka ci duk abin da wuta ya canza, aw qala mimma massatin nar, ko kuma cewa yayi daga abin da wuta ta shafe shi. Kun lura? Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce hadisu Zuhri yabna akhi, a riwaya da isnadin Zuhri to ya zo ne da cewa yabna akhi, ba wai yabna ukhti ba. To kuma kun ga wannan ra'ayi ba riwayar Zuhri ba ne, riwayan Sufyan ne ko? Mun lura da kyau?
Na malam.
Na'am.
A bayan mun karanta hadisin da ya ce mutum bare a ƙarshen abun da annabi ya abun nan akan mutum bare sake alwala ba, ga wannan kuma ya sake cewa za a sake alwala.
To sai ka ɗauki wancan hadisin da wannan hadisan da suka zo guda biyu da muka karanta. Waɗannan hadisan sun zo ne a farkon musulunci, a farkon al'amari da aka koma bayan Madina, to haka ake yi. To amma a ƙarshe annabi ya zo ya bar wancan. Ka gane? To ya zama kenan nasikhu wal mansukh. Shine magana mafi inganci. Babu sabi'u was saba'un, babi na 77 shine babun alwudu'u min laban. A wani nuskan akwai fi ko? Naku akwai fi? Babun fil wudu'i min laban. Babin nan yana karantar da mu idan mutum ya sha nono mai mai zai yi alwala. Zai alwudu. Me alwudu a nan? Ba alwala na sake alwala ba, zai kurkure baki. Saboda akwai maiko da zai kama bakin shi. Kun lura da kyau? Alhadisu sadisu wa tis'una ba'da al-mi'a, hadisi na 196. Haddasana Qutayba, Qutaybatu bin Sa'id qala, ya ce haddasana Laysu, Laysu bin Sa'ad ya ba mu labari, an Uqail, daga Uqail, an Zuhri, daga Muhammad bin Muslim bin Ubaidillahi bin Abdullahi Az-Zuhri, an Ubaidillahi, daga Ubaidullahi bin Abdullah, an Abdullahi, daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama shariba labanan, annabi ya sha nono, fada abi ma'in, sai ya ce a kawo ruwa, fata madmada, sai ya kurkure bakinsa, sun maƙala, sai ya ce inna lahu dasaman, yana da ɓargo, yana da mai maiko, akwai maiko a jiki. Kalmar dasam shine akwai wani clotting wannan da yake tashiwa a saman nono mai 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 haka. Me ake ce da shi? Amma mai mai ne dai. Kun san dasam kuma asalin bone marrow ne, ɓargo ba? Wani yelon mai da yake cikin kashi, to shine dasam asalinsa. To amma a nan annabi ya ce inna lahu dasaman, yana da maiko. Saboda haka ne idan na ci zai ɗan ɗanɓare da bakina, in na sha zai ya ɗanɓare da bakina, shi yasa na jaddada na kurkure shi. Kun lura? Kenan kaga in ka sha jan miya fefe su, to sai ka kuskure baki. Mun lura? In ka ci dabino, saboda akwai me zai kama baki, akwai starch zai kama baki, to sai ka kuskure baki. Babu samin wasaba'un. Kun lura da abinda babin ne yake karantarwa ko? Abinda babin yake karantarwa shine mustahabbi ne a kuskure baki ga dukkan wani abinci da zai yi ta'alluki da wato interproximal surfaces ɗin mutum.
Dukkan wani lungunar baki na hakori da sauransu, in mutum ya san cewa in ya ci ko kuma akan wato harcensa ya zame wato sublingual ɗinsa ko makamancin haka, abinci zai iya ɓuya a wajen, to a wannan lokacin sai ya ƙoƙarin ya kurkure bakin nasa, mustahabbi ne. Kun lura? Kun lura kun yi shiru? Ina ganin magana a fili yake yi, ko akwai wani matsala da kuka fahimta a ciki? An fahimta da kyau ko? Ko dare ya fara yi ne? Tunda na ji muryar ya yi kasa. Kala Zaid, dullani Shu'ba, Shu'ba bin Haida ya nuna mini ala haza Sheikh, akan wancan malami ɗin. Mun karanta wannan babin ko? Mun karanta babu wannan a wajen ku?
Babu rukhsatu fi zalika.
Na'am. To, babu samin wasaba'una, babi na 78, babu rukhsati fi zalika, babin da ke karantar da rangwame akan haka, akan kurkure baki don ka sha nono. حدثنا عثمان بن أبي شيبة عن زيد بن الحباب عن مطيع بن راشد عن توبة عن بري أنه سمع أنس بن مالك، ياجي أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعن الصحابة، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم شرب لبنا، النبي ya sha nono wani lokacin, falam yumadmid, bai kurkure bakinsa ba, walam ya tawadda, kuma bai sake alwala ba, wa salla, yayi sallah a haka. Afu? To kenan zaka ce illa da yasa annabi yayi sallah a haka ta iya yiwuwa watakila nonon ba ta da wancan bargo, ko kuma wancan ta kasance a farkon musulunci ne, wannan kuma ya zame rukhsa, sauƙi. Mun fahimta da kyau? Qala Zaidun, Zaid ya ce, Zaid bin al-Hubbab kenan, ya ce dullani Shu'ba, Shu'ba ya nuna mini ala haza Sheikh, wannan malami din shine Muti bin Rashid din. Zaidu, Shu'ba ya nuna mini malamin nan nashi shine a Zaid bin Muti bin Rashid. Muti bin Rashid kuma malami ne wanda yake sika. Babu tasi wasaba'un, babi na 79, babul wudu'i min dam, babin nan zai karantar da kai alwudu, shin za a maimaita alwala min dam saboda jini? Idan jini ya fita a jikinka dole sai ka maimaita alwala, sai ka wanke kafin ka yi sallah ko babu? Mun lura? حدثنا أبو توبة الربيع بن نافع قال حدثنا ابن المبارك عن محمد بن إسحاق قال حدثني صدقة بن يسار عن عقيل بن جابر عن جابر رضي الله تعالى عنه، daga Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce, kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yani fi ghazwati zatur riqa. Mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani yaki, yaƙin ghazwatu zatir riqa, yaƙin da ake ce ma'abociyar bandage, wanda aka yi a can ta kasan Najat ko? Inda aka je aka kafsa kazamin yaki a can. Wato sahabbai sun yi tafiya mai zurfi, mai nisa, wadda ya kai ga sai da takalmarsu ya kare, suka kunce rawunansu suka ɗaure a kafafunsu, rawunan ya kare har tafin kafansu ya cinye.
So shi yasa ake kiran tafiya ɗin Zatun Riqa, yaki ma abociyar bandage. Kaga kai kuma ko anguwanku baka taba bari da sunan da'awa ba, dole ka yi hattara ko? Idan malakul mauti ya ziyarto ka baka taba yin da'awa ba, kuma kana da dawan, ka san ka shiga dawa, kuma in ka shiga dawa ka san ba za ka dawo ba. Kun lura da kyau? Hausa fa na yi. Fa asaba rajulun ra'atan, fa asaba rajulun ra'atan rajulin minal mushrikina. Fa asaba rajulun imra'ata rajulin minal mushrikin, sai wani mutum fa asaba, ma ma'ana asaba? Yani fa qatala. Idan kar ka yi irin na Abdul Jabbar ko? Ka san khubusun nafs aka ce. Akwai wani abu da wato psychologist, malaman ilmun nafs, sociologist kenan, sociologist, suna cewa akwai abin da ake ce da'a'ima. Da'a'imun nafs shine daga in kana da wani abu a ranka, to ana kirar wani abu, wancan abun ne za ka ɗauko shi don ya zama mai suranta maka wani abu. Ba ku gane ba ko? Kamar misali yanzu a garin Mubi, ka taɓa zuwa sai aka yi maka alkhairi na wuce na inna na ha, in ji mai faɗa ko? Aka maka alkhairi na inna na ha. To sai lokacin wani ya zo zai ba da labari bayan wasu shekaru mai yawa. Duk lokaci da aka kira Mubi, me zai fara zuwa a cikin zuciyarka? Alkhairin mutanen Mubi. To shine da'aimul qulub ake cewa. Yanzu idan misali aka ce Kwaja, daga an ce Kwaja a mentality na duk akwai abun da nake fara tunawa a Kwaja. Ta iya yiwuwa watakila itatuwan da na fara kallo, ta iya yiwuwa watakila dutsen da na fara kallo. Amma ai kun sani idan aka ce Kwaja kawai wannan dutsen a Araf nakun nan ko? Ko ba shi ne zai zo a cikin kwakwalwar mutane ba? Ko ba haka ba ne? To kaga wannan shine abun da zai fara ɗosanuwa a zuciyar mutum. To shi ake ce da'aimul qulub. To idan mutum yana da khubusun nafs, zuciyarsa ta zama mummunar zuciya ne, ana kirar annabi, to darajar annabin can ba zai zo ba. Sai ya ɗaura annabi akan saurar dukkan gama garin mutane. Kaga kuma wannan shine khubusun nafs ɗin, ko sahabin annabi. Mun lura? Yawa, amma idan misali asalinka ka samu tarbiyya daga wajen malamai, aka tarbiyyantar da kai aka nuna maka waye annabi, ai daga ana ce Annabi Muhammad, ba abun da zai fara zuwa maka cikin zuciya face girmansa, darajarsa, ɗaukakansa, kamalansa da kuma cikansa da kuma soyayyarsa da karɓuwarsa a wajen Allah. Mun lura? To shi yasa mummuni na ƙwarai ana ce Annabi Muhammad, zuciyarsa yana raya masa cewa zan iya ba da rayuwa na domin kare shi. Kun gane wannan? Shi yasa za ka iya ganin mutum in yana da da'imatu salima, ko da za ka gan shi fa a shirare daga cikin ashararun mutane. A'a, to bari in ba ka gwada yin kuskure ka zagi wani mai sunar annabi mamana a cikin ko 'yan tasha ne, ka gani yadda za su kere ka. Annabin namu za ka zaga? Sai ka ji wani yana jan lauje kawai. Allah kuwa, wai ka zagi annabi ka sha lafiya?
Shi yasa saboda akwai da'imatu salima da aka gina zuciyar a kayi. Shi fa gashi ya san lalatacce ne, amma ya yarda zai iya salwantar da rayuwar wani don taɓa mutuncin annabi, ko kuma rayuwansa ta salwanta domin ka jawa annabi mutunci. Allah ya sa kun gane. To shi yasa zuciya idan ta yi muni, to hatta lafuzar baki ba za ta yi kyawu ba. Allah ya sa mun gane. To muna ina? Fa asaba rajulun ra'atan, fa asaba rajulun ra'ata rajulin min al-mushrikina, ay fa qatala rajulun min al-muslimina imra'ata rajulin min al-mushrikina. Wani mutum musulmi sai gashi ya kashe wata mata daga cikin matan mushrikai, matan wani mutum daga cikin mushrikai. To tambaya kafin mu wuce, kashe mata a gwajar yaki halal ne? Ai kun ga yanzu mun faɗi cewa kalmar asaba ba shine abin da ake nufi, asaba ba na saduwa ake nufi ba. To mun fassara shi faƙatala. To kaga shi ma akwai haɗari, tunda akwai hadisai barkate da sun fi 10. Annabi ya ce la taqtulul walida wala nisaa wala arrahiba fi kanisati. Ba haka ba? Ba a kashewa au kama kala alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce ba a kashe waɗannan duka. To ya za mu yi da wannan fassaran? To ma'anan shi shine sai ka koma riwayar Imamu Ahmad bin Hanbal a Musnad da ya irgo waɗannan da ba a kashewa, sai ce sai dai idan ka kalli ɗaya daga cikinsu ya zo da makami yana yakan musulmi. To sai mu kaddara domin kyautata wa sahabbai zato, sai mu ce matan nan ma ta fito da makami ne tana yakar musulmai, shi yasa ya kashe ta saboda difa'i ga rayuwar musulmai. Kun lura? Fahalafa Allah an tahiya hatta ukhurika daman fi ashabi Muhammadin. Sai wancan mushrikin sai ya zo, sai ga gagawan matansa an kashe, an harbe ta da kibiya. Fahalafa sai ya rantse Allah an tahiya, ya ce wallahi ba zan tuƙe ba da yin yaƙin nan, mana ba zan ɗauke kafa ba, ba zan ɗaga takobi na ba, ba saranda, hatta uhurika daman fi ashabi Muhammadin, sai na zubar da jinin wanda ya kashe matana daga cikin sabon annabi. Fakharaja, sai fita, yatba'u atharan nabi sallallahu alaihi wasallam, yana bin bayan annabi. Fa nazala annabi sallallahu alaihi wasallam manzilan, annabi sai ya soka a wani masauki. Faqala man rajulun yaqla'una, annabi ya ce daga cikin mutane waye zai je ya yi mana saro? Man yaqla'una, waye zai yi gadi mu? Kun lura? Man yaqla'una, waye zai mana gadi? Fantudiba rajulun, sai wani mutum ya tashi minal muhajirina, daga cikin mutanen Makka, wa rajulun minal lansari, da wani mutum daga cikin lansarawa, mutanen Madina. Faƙala kuna bi fami sha'ab, annabi ya ce to ku je ku saya a bakin hanya. Fami shi'ib wato bakin hanya. Fami kam kun san baki ne ai. Kala falamma kharaja rajulani, ya inda waɗannan mutane biyun suka tafi, ila fami shi'ib, zuwa bakin hanya, ittaja al muhajiriyun, sai wannan ba muhajarin mutumin Makkan sai kwanta bacci. Wa qala al ansariyu, shi kuwa mutumin Madina, sai mike wa qama, ya mike, yusalli, yana yin sallah ta nafila. Wa atar rajul, sai wancan mutum mushirkin sai ya zo. Falamma ra'a shakhsahu, ya inda ya ga wannan mutum, ya ga jikinsa, Arafa annahu Rabi'a, sai gane cewa rabi'atun lil qawm, shi wannan rabi'atun wato harisun, mai gadi ne, shine rabi'a manan shi, yani muqli'un, wanda ya saya yana gadi. Mun lura akwai kalmomin Larabci a nan. Faramahu bisahamin, sai ya sa kibiya a cikin baka, ya ja ya harbe shi da kibiya. Fawada'ahu fihi, sai ya same shi a jikinsa, ya kama kibiyan nan, fa naza'ahu, ya cire. Hatta ramahu bi salasin, idan ya ja kibiya ya harbe shi, kibiyan ta shiga jikinsa, sai ya zare kibiyan ya wurgar, har sai da ya harbe shi da kibau ɗaɗɗaya guda uku. To ko da reza aka yanke ka kana sallah, ko na farilla ne, ba za ka bari ba yanzu. To za ka gane bambancinmu da sahaba a nan kam. Haka ne?
Nisa ma.
To wannan aka harbe shi bi salasati ashumin, da kibau ɗaɗɗaya har guda uku. Sun maraka a wasajad, ya yi ruku'i, ya yi sujjada tare da jininca yana biledin a jikinsa. Sun manta baha sahiba, sai ta farkar da abokinsa. Falamma Arafa annahum kad nadhiru, yayin da suka ga cewa, yayin da shi wancan mutum, falamma Arafa, yayin da ya gane annahum, cewa su waɗannan mutane guda biyu, da almuhajiru da al'ansaru, kad nadhiru bihi, sun gane, sun gan shi, haraba, sai ya gudu. To tambaya a nan, mun fassara da cewa su mutane biyu ne a gwajen jam'i, kuma yana farawa daga Larabci daga mutum nawa? Mutum uku. To amma akwai abin da ake ce jam'ul killa. Jam'ul killa allazi tabda'u min isnaini kenan. Ita ce wadda take farawa min isnataini, daga mutum biyu. Jam'ul killa ake cewa. Fa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an, sai ce me? Falizzakari mislu hazzil unsayaini. Amma a ɗayar ayan kafin nan da aka yi maganar akhwat, sai aka ce me? Fali menene ayar? Falahunna sulusa ma taraka. Da aka kawo magana akan 'yan mata, da aka kawo magana akan 'yan mata, 'yan uwa guda biyu zuwa sama, ba su ne jam'in mata ba kenan? Daga biyu zuwa sama, to shine jam'ul killa ake cewa. A ka'idar Larabci, daga biyu zuwa sama, in aka fara shi daga biyu ana ce da shi jam'ul killa. Abin da ya ɗaura biyun to ana ce da shi jam. Idan kuma suka ninka sai a ce jam'ul jumu. Mun lura? Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To lokacin da nadhira, kalmar nadhira yani suka faɗaku da shi, suka gane ga inda yake, kuma shi ma ya gane ga inda sun gane shi. Kun san mayaka sun sani, in suka ga bakin kibiya sun san ta ina aka harbe ka. Kun gane ko? Haraba sai ya gudu.
Falamma ra'al muhajiriyu, shi wannan muhajirin ya inda ya ga mabil ansari, abin da yake jikin wannan balansarin, minad dima, na jini, addima'u jam'u damin ne. Kala subhanallah, sai ce sarki ya tabbata ga Allah. Ala an bahatani, me yasa ba za ka falkar da ni ba? Awwala ma rama, farkon daga harbin farko da aka harbe ka. Kala kuntu fi suratin akra'uha, ce wallahi na kasance ina karanta wata sura ne. Falam uhibba an aqta'aha, soyayyen daɗin karatun yasa na gagara yanke ta. Falam uhibba an aqta'aha, ba zan iya yanke ta ba. Wannan surar kuwa ita ce sura ta nawa? Ita ce sura ta 18. Suratul Kahf ko? Suratul Kahf. Ana karantawa. Kana karanta Suratul Kahf zaka ji laburbura da yawa, zaka ji hukunce-hukunce da yawa, zaka ga ababe da yawa. Shi yasa sahabbai zaka ga mu'jizozi yayi ta saukan musu da karatun Suratul Kahf. Zaka ga ana mutum kai malamai ma suna cewa idan mutum yana yawan karanta Suratul Kahf a gidansa, yaransa ko da a bakinsu injin faci yake, kaga ƙarshen 'yan iska kenan ba, to yaran duka za su nisu. Don Allah yana saukar da nisuwa a gida da ba ake wato karanta Suratul Kahf. Allah ya samu dace. Za mu shiga babin gaba? Za mu tsaya nan ko? Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin sayyidil awwalin wa imamil muttaqin. Allahumma salli alaihi adada ma salla alaihi min al-musallin. Wa salli alaihi adada ma ghafala an salatihi al-ghafilun. Wa salli alaihi adada khalqika wa rida nafsika wa zinata arshika wa idada kalimatika. Allahumma salli alaihi kama tuhibbu wa tarda. Insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan. Idan Allah ya kai mu wata mai karatowa, wata mai karatowa ina ga 26 ga watan 8 ko? 26 ga watan 8 insha Allah ta'ala za mu sake haɗuwa. Muna addu'ar Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu akan alkhairi. Akwai tsare-tsare na baituta ɗin da muke so a za mu tattauna da wasu daga cikin ku, sai a samu mutum guda huɗu ko uku ne, mutum uku elders haka nan masu tunani, sai a zaɓe su. Idan Allah ya kai mu sai su zame muku wakilai da za mu tattauna da su akan, don akwai tsare-tsaren karatuttuka da za mu gabatar insha Allah ta'ala. Muna tunanin za a sa karatu, amma shi na usbu'i ne, sati-sati. Na sati-sati ne, kuma shi ba da daddare ba ne, da rana ne. Ba da daddare ba ne, da rana ne. A sati sau ɗaya za a yi. Amma shi ma yana daga cikin littattafai sittu siha ɗin nan. Shi kuma ba da safe ba ne. Tunani na zai kasance time da za a iya zuwa a koma, kamar masu nesa kenan. Za mu iya tashiwa dai irin 5 ko 5 haka. 5 ko 5:30. Ina ga mutanen ku da za a iya komawa gida ba? Na? Ka ce?
Saboda muna son karatun ya zame karatun awa 1 ne cikakke. In aka fara ƙarfe 4 aka tashi 5 ko 5:15, ina ganin za a iya komawa gida. To kuma karatun da za a yi shi a sati ɗaya, muna so kuma karatun ya zame yana tafiya. Kuma don kun ga baitutan nan ba kowane ɗalibi zai iya sadaukarwa ya yi karatun ba. Wani ya gwammace ya bi karatun ta social media haka nan. Duk da ina mamaki karatun baituta, duk da kun ga cikin dare sosai muke yi, amma wata rana adadin waɗanda suke kallonmu sun fi adadin waɗanda suke halarci a gabana. Za su iya ninka su uku ko huɗu ma. Sai ka ga a nan ba za mu wuce ɗaruruwa ba ne, a can kuma sai ka ga mutum kusan rabin dubu suna kallo da daddare. To kaga ba ƙaramin mutane ba ne suke bibiyar karatun. To karatun ya zama ba na mutum ɗaya ba ne, kuma bayan haka kuma ana sakawa a YouTube. Wadda YouTube ɗin yana daidai da sunana na pejin da muke aiki da shi na Facebook namu. Pejin YouTube ɗinmu da pejin Facebook namu da Twitter da Instagram duka iri ɗaya ne. In kai clicking sunana Hamza Sa'id Bakari Mubi zai bayar. To kuma karatu yana bayyana har duk inda ka wannan, duk inda kake za ka ga karatu akan YouTube ka. So kuma ko da ba ma nan kuma an ajiye sadakatul jariya ko? So Allah ya sa mu dace. To muna so karatu da za a saka ɗin sai a ba da wakilci, sai mu tattauna da mutane wadda za a fara karatun, kuma ina ganin cikin wasu watanni ne na gaba, ba cikin watan nan ba. Saboda wasu laruran za ku mini uzuri, ba wannan watan ba, na faɗa ne saboda a yi tanadin littafi. Daga an fara karatun ba mu son ya zamanto babu littafin. Kuma zan so a ce an saka littafin daga cikin littattafai da kowa zai iya, don a fara da mai sauƙi tukunna. Allah ya sa mu dace. So akwai wanda ya turo tambaya nan, ya ce Allah ya ƙara lafiya amin da basira amin da kai da mu baki ɗaya. Malam, wanne mataki ne mutum zai bi in ya kamu da ciwon haƙori wai domin ya samu waraka? Kun ji tambayansa ko? Wane matakin ne mutum zai bi in ya kamu da ciwon haƙori domin ya samu waraka? Matakin mai sauƙi shine ka lura da me ya kawo ciwo ɗin. Abin da likitoci suke ce etiological factor. In ka san menene ya yi cause na ciwo ɗin, factor na ciwo ɗin, abin da ya kawo ciwo ɗin, shi kenan ka samu maganin ciwo. Amma ko da kana shan magani, amma kuma abun da zai kawo ciwo ɗin baka kawar da shi ba, har yanzu kana cikin cuta. Misali, akwai abin da yake kawo ciwon haƙori ko ciwon dasori ko ciwon wasu ɓangarorar organs na baki, wanda zan iya cewa shi kaɗai ya isa ya kawo cututtukan baki gaba ɗaya, shine poor oral hygiene, rashin tsaftan baki.
Idan mutum yana barin debris a bakin shi, ragowar wasu ababe a bakin shi, to bakinsa yana iya, wato yana iya kamuwa da ciwo. Kun lura? Misali, idan mutum baya goge bakin shi, akwai abin da ake ce tartar ko calculus. Wannan abun zai iya rikida zuwa ya huda haƙorin mutum. Idan haƙori ya huje ya samu decay, an samu tooth decay, haƙori ya huje. Wadda wannan kuma shi yake kawo dental caries, caries da ake cewa, ma'ana ciwon haƙori. Wadda caries ɗin yana iya ya kama haƙorin nan, idan ya gama cinye wannan haƙori ya sake kama wani haƙori daban. Kuma haƙori, structure na haƙori yana da, akwai supporting structures ɗin haƙori. Haƙori yana, Allah ya halicci haƙori ne rufi bayan rufi har rufi huɗu. Akwai abin da ake ce dentin, akwai cementum, akwai dentin, akwai cementum, akwai kuma pulp. To waɗannan ababe ɗin, duk lokaci da haƙorinka ya huje har ya kai zuwa ga pulp ɗin nan, ya kai zuwa ga ran haƙorinka. Haƙorin wannan shine asalin ran haƙorin. Kun lura da kyau? To daga ya huje za ka fara samun sensitivity. Sensitivity shine in ka shaki iska za ka ji, in ya shiga cikin ramin nan za ka ji har kanka ciwo yake. In ka sha ruwa mai sanyi ka ji zafi, in ka sha ruwa mai zafi ka sha wahala. Inda za a yi pulpation, a buga maka haƙorin nan ɓamɓam haka, to za ka ji har kwakwalwan kanka kake ji. Wadda kuma ciwon haƙorin zai iya kawo tumor. Akwai abin da ake ce benign tumor. In haƙorin ya kumbura, dadashinka ya kumbura, in ya yi affecting na dadashinka ya kumbura, to sai ka ga bakin zai kumbura. In bakin ya kumbura, kanka ya kumbura kuwa, cikin kankanin lokaci in ya zo tare da kwaran kwana za ka iya mutuwa. Don baki da kuke ganin nan shine asalin lafiyansa yana alakantuwa da lafiyar gangan jikin ɗan adam baki ɗaya. Ka sa la'akari in ciwon haƙori yana damunka, ko ina a jikinka za ka ji ciwo yake. Shi yasa a taken masu likitocin haƙori ma suna cewa wai the health of the oral cavity, oral cavity shine baki. The health of the oral cavity is general health of the body. Lafiyan baki shine lafiyar gangan jikin baki ɗaya. To muƙaddara ma bakinka yana ciwo yanzu, ta ina za ka kai tuwon da gangan jikinka zai samu lafiya? Kaga babu. To misali abu guda ɗaya na farko kenan shine kamar poor oral hygiene, rashin tsaftace baki. Alal akalli mutum ya yi aswaki, ya goge bakinsa sau biyu, safe da kuma yamma. Kuma ai kuna sane da cewa duk addinan duniya babu addinin da ya koyar da tsaftan baki irin Musulunci. To kuma chewing stick, aswaki, kun ga Annabi ne ya karantar, amma kuma likitocin haƙori sun yi recommending ɗin shi. Saboda haka yana da kyau mu kiyaye tsaftar baki. Wannan shine in general. Abu na biyu, akwai misali systemic disease. Gangan jikinka yana iya kamuwa da wani ciwo wanda yana iya kawo ciwo a bakinka. Misali stress. In kana stressing ɗin kanka, sai kuma ka zo kana barin bakinka da wani abinci wanda yake, ko kana cin abinci wanda yake da Acidic food, to zai iya sa bakinka ka samu oral ulcer, abinda ake ce oral thrush. Bakinka zai iya samun ulcer baki, abinda ake ce ANUG ko? Na sha faɗan wannan kalmar kuna ji, ANUG. Acute necrotizing ulcerative gingivitis. Mutum zai iya kamuwa da wannan ciwo ɗin. To idan mutum ya kamu da shi, za ka ji raɗaɗi. Misali idan ka sa in kurji ne ɗan ƙarami zai huda ma baki ko harce ko wani abu haka. Amma za ka ji raɗaɗin ya ninka raɗaɗin wannan ciwo da ka sani, don bakinka yana fashewa ai. Bakinka in ya fashe za ka ji baya yin raɗaɗi. Amma shi wancan ciwon bai kai fashewan bakinka ba, amma za ka ji raɗaɗinsa zai hana ka bacci. Bakinka ma sai ya kai ga lallere na zuba, kusan lallere ai, wannan yawu mai kaurin nan. Sai ka ga ba za ka iya rufe bakinka ba don ya riga da ya huda ma baki. So shine systemic disease yana kawowa. Misali kamar stress yana kawo wannan. In kai stressing ɗin kanka sosai yana kawowa. Misali lack of vitamin a jiki yana kawo wancan ɗin. So da ma abubuwa da yawa da suke kawo shi. Kun lura? Da ma wasu abubuwa da yawa da suke haifar da rashin lafiya a bakin mutum. Daga ciki, ko da yake na faɗe shi, shine misali akwai cin sticky food, irin misali ka ci biskit ka kwanta, ko ka ci dabino ka kwanta. Ai dabino very sensitive abu ne, idan ka ci dabino ma baka jin wani lokacin hakorinka a lafiyansa ma za ka je yana raɗaɗi. So ka ci kamar dabino ko wannan sai ka kwanta baka goge bakin ba. Yana daga cikin abin da yake wannan. To akwai kuma abubuwa da mu a likitocin hakori ana irga su a matsayin ciwo, amma normally ba ciwo ba ne. Misali yanzu in kuka sa la'akari da hakorina, za ku ga hakorina ya riga da ya yi discolorating, abin da ake ce tooth discoloration. Mu haka muke kiran shi. Ma'ana hakorinka yana iya canza kala. To yanzu wannan canjin colour da hakori na yi saboda kofi da nake sha. Kun ga dai ina karatu ne amma sai da na sha shayi yanzu. So wannan kofi yana canza hakori. To amma hakorin mutum kala biyu ne, yana iya canzawa intrinsic ko extrinsic. Canjin da zai yi affecting na waje kawai banda na ciki. Akwai kuma wanda zai canzu har cikin. Ma'ana ko da misali hakorin za a je a goge hakorin ba zai fita ba. Don akwai abin da ake ce teeth bleach, bleach na hakori. Ana iya yanzu kamar na wannan zan iya zuwa gobe ku ga baki na yafi na kowa haske a nan. So shi wannan za a iya zuwa yanzu a je a wanke wannan kuma zai fita tas, tun da dama extrinsic ne, ta waje ne ya gurɓace, canjin ya gurɓata ta waje. To amma wanda yake ta ciki, kamar mace ne mai ciki, sai ka ɗauki tetracycline. Ba mun san magani da yake ɗauke da content na tetracycline ba? Akwai wani capsule ja da yellow ne? Sai mace ta dinga haɗe wannan capsule ɗin, to za ta haifi yaro da hakori mai sasa. To kuma ko an fasa hakorin za ka ga har cikin hakorin zai zamanto a wato da sasan. Shine intrinsic. Kun lura? So haka nan shan ruwa da yake da fluoride sosai. Wani fluoride ban san shi da Hausa ba fa. Wani sinadari ne a cikin ruwa. Kamar yankin Maiduguri, yankin Gwoza, yankin Michika da sauransu, ruwansu Yana da fluoride sosai. Shi yasa za ka ga matansu tunda suna shan ruwan, yaransu idan aka haifu za ka ga hakorinsu yana rinewa. Sai ya ce hakorin zuma ko? Ba zuma ba ne. Ruwan ne ya gurɓata saboda tana da ciki ta sha wannan ruwan. To dai wancan ya taɓa wani abu ne. Eh, ina ga kaman ba sani ba, watakila ya san ko
Ya shiga babin da ba nashi.
Eh, ya shiga babin da ba nashi ba, amma dai ala ayyatu hal wannan shine ɗan takaitaccen abin da zan iya faɗa. Eh, abubuwa da ya kamata a ce an amfana da su musamman na hakori, akwai aswaki ɗin, kuma aswakin a samu mai kyau a goge baki da shi, yana ƙarfafa hakori. Sanar method na goge bakin yana amfani sosai. In za a goge sama da ƙasa ake, ba wai gefe da gefe ba, yana illata wannan gum na bakin mutum. In za a yi brush ba haka da haka ake yi ba, sama da ƙasa ake gogewa. To idan mutum ya yi haka, to shine method mai kyau da aka karɓa wajen lura da haƙori. Sanar kuma akwai wannan wani zare da ake yin amfani da shi wajen sakuce haƙori. Ku gane cewa akwai wani toothpick da ake cewa sinken sakuce baki ko? Wannan is not recommended a wajen likitocin haƙori. Ba yarda da yin aiki da toothpick ba. Amma kaga sai mutum ya ringa zambalawa ko? So likita ba zai baka shawara da haka ba. Akwai asalin floss, zare da ake yin aiki da shi. Wani ma wani wannan yana zuwa, za ka ga da igiya haka kamar roba ne, sai ka iya sakawa ka cire ka saka. Kuma yana da muhimmanci sosai, za ka ringa jin ventilation yana shiga cikin bakinka. So akwai kuma magunguna da idan mutum yana sha yana illata wasu gaɓoɓin wasu ɓangaren jikinsa. Misali yana kawo parotid glands disease, abinda ake ce xerostomia. Xerostomia, za ka ji ciwon in ya kama mutum, miyau baya zuwa a bakin mutum, bakinsa sai ringa bushewa. Zuban yawu sosai laifi ne, ciwo ne, kamar kuma yadda idan misali yawu in babu ya baki ya bushe, shi ma wani ciwo ne. Ni fa ba cikakken likitan ba ne. Subhanakallahumma. Na'am. Alaikum assalam. Na'am.
Wasu mutanen farko suna magana shi aka bakin su yana jini.
Yana jini?
Eh.
Eh, shine case ɗin. Irin waɗanda bakinsu yake jinin nan, akwai dalilai da yake kawo bushewar bakin. Akwai dalilai da suke kawo wannan bushewar bakin.
Asalin haƙorin su.
Na'am?
Asalin haƙorin shi ɗin ne.
Eh, wani ba ma jinin kawai ba, idan yana jinin ma za ka ga bakin yana wari kuma. Idan ya zo kusa da kai ya yi magana sai ka ji bakin yana wari. To ana ce da shi halitosis. Shi ne bad odor da yake fitowa daga baki. Sabuba da yake kawo shi wancan daga nau'in abinci da mutum yake ci ko magani da mutum yake sha. Akwai wasu magunguna da suke causing na wannan. Misali yanzu kamar magani na koda, masu ciwon koda. Akwai wasu magungunan su, ƙananan magungunan nan, idan ana haɗiyewa yana bushar da baki. Akwai wasu kuwa rashin wato fat a jiki ne, rashin maiko da yake naso akan creatinine wannan, to shi yake causing na wannan ɗin. Eh, amma babban abun da mutum zai lura da shi shine idan ya lura da tsaftar baki ya gama cin ƙarfin wannan ɗin. In mutum ya lura da wannan sanar kuma ya lura da vitamin na jikinsa, Don idan akwai vitamin isasshe a jikin mutum, kuma mutum yana samun adequate rest, yana samun hutu isasshe, da ikon Allah za ka ga matsala ta baki-baki zai tsira. Hakanan ma ido. In mutum ya lura ido, tsaftan baki ba shi baya affecting na ido, amma tsaftan kai yana affecting na ido. In mutum baya wanke gashin kansa da sauransu, yana iya affecting na idonsa. Barakallahu fikum. Insha Allah.
Akan maganar akwai tsatsa irin na haƙori ɗin nan.
Na'am.
Shi ko akwai wani yanda za a yi a wanke shi ko kuma za a amfani da irin wannan wankin da kai magana?
Likitocin hakori ba abin da ba su iya yi, don daga ɓangaren likitancin hakori ɓangarora ne masu yawa. Akwai likitoci da suke oral and maxillofacial surgeries ne su. Akwai waɗanda suke iya fafe bakin mutum, a canza wannan zygomatic bone ɗin nan, a cire shi, a kawo wani hakori, wani bone na daban a jona mutum. Akwai waɗanda ana alamin na bakin mutum, za su iya alamin na hakorin mutum. Hakorin mutum ya fita gaba, protruded, ko kuma ya koma baya, to ana iya gyarawa. Akwai wanda kashin nan nasa za ka ga ya fi tsayi, nan kuma ya shige, to suna iya zuwa a cire kashin, sai a rage kashin, sai a mayar, sai kuma a mayar wa mutum a baki.
Amma malam, me alaƙarsa da shari'a kamar yin irin wannan ne?
To, ala ayyatu hal gaskiya, idan ya zama ciwo ne, ciwo muttafaqun bainal fuqaha sun yarda za a iya cire ciwo a jikin mutum ko da da gabansa ne. Dalili da suka kafa hujja saboda ayan cikin suratul Kahf. Wa kana wara'ahum malik ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Suka ce Khidir ya aibata wannan jirgin ruwan saboda ya siratar da gangan, ya siratar da gaba ɗayar jirgin. To a ciki akwai lura da cewa lallai a sai jirgi, a sai mutum in gabansa ta kamu da wani ciwo, da ciwon kuma mai naso ne zuwa gaba ɗayar gangan jiki, amma in aka yanke gaban nan saurar gangan jikin za ta tsira, to za a iya yanke gaban saboda a tsiratar da gangan jiki. To kaga kenan sojiri ya samu asali kenan. Kuma ai dama shi kamar diagnosis ne, kamar treatment ne, waraka ne, hanyar waraka ne. To duk abun da mutum zai samu sauƙi matuƙar abun bai haramta ba da nassi, shari'a ta halasta wa mutum. To amma kamar misali inda ake da saɓani gwajar alamin ɗin nan. Suka ce mutum zai iya yin alamin ɗin saboda asalin khalaqal insana ajmalul khalq. Khalaqallahu al-insana fi ajmali sura wa khalq. Shi yasa Allah ya ce walaqad, menene? Walaqad fi ahsani taqwim. Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Diron ɗan adam ya fi komai kyau a duniya. To menene idan ka dubi mutum, asalin mutane, in ka ɗauki adadin mutanen duniya da yawa, za ka ga kowa ai bakinsa da komai yana normal ne. Sai suka ce to idan mutum bakinsa ya fito ko ya shige, suka ce to ai alamar cewa kenan akwai abnormalities.
Abnormalities kuma yana daga ɓangaren rashin lafiya, kamar abun da ba normal ba kenan. To tun da dai Allah ya sanar da mu asalin mu'zamul insan, mafiya yawar mutane ga sifarsu, to za a iya mayar da shi zuwa asalinsa. Ka kamo inda na dosa? To wannan shine ni ma fahimta ta har yanzu, amma ban sani ba, watakila idan bincike ya karu ko zan samu wani abin da ya ɗara wannan, wallahu ta'ala alam bisawab. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.